أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na wannan tasha ta Tilawa Online TV, mai kuma ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun lafiyar wannan al'umma tamu cikin aminci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya sa mana shin a cikin mizani. Allah ya ƙarfafa mu, Allah kuma ya ba mu ikon yin bincike akan abubuwan da kuke tambayar mu. Ciwo, zafi, ciwo wajen haila ko jinin biki. Akwai mata da yawa wanda idan za su yi jinin haila, wasu ma sai an kwantar da su a asibiti, wasu kuma za ka ga sun faɗi magashiyan kamar ba rai. To ga mai fama ga wannan lalura da kuma mai fama da lalurar zafi wajen yin bayan gida, idan za a bayan gida sai a shi ma a fita cikin wani hayyaci. In yaro ne ma ka ji har yana kuka. Wani fitsari ne in ya zo yin fitsari ko babba, za ka ji sai abin sai ka ji gaba ɗaya kamar kanka zai fashe, saboda fitar fitsarin yana sa mutum ya samu wani yanayi na zafi da raɗaɗi. Kamar yadda na faɗa, shi ma haka in yara ne sai ka ji yaro yana kuka. Wani duk wani alamu ne na ɗanyen sanyi. Ɗanyen sanyi idan ya fara kama ka, ya fara yi maka yawa a jiki, to abubuwan da za su faru da kai kenan. Masu fama da wani lalura ta idan za a yi haila a ji zafi ko biki ko fitar bahaya ko fitar fitsari, ga duk wanda suke fama da wannan lalura za su samu man tafarnuwa, mai na tafarnuwa shine kaɗai. Ƙaramin cokali, ɗan ƙaramin cokali, za a sha shi sau uku a rana. Za a sha da safe, za a sha da ai sau biyu afuwan, za a sha da safe, za a sha da yamma. Insha Allahu rabbi, ga duk wanda take fama da wannan matsala ta ciwon al'ada, ciwon abin ga idan za ta yi al'ada tana jin zafi, ko kuma wanda yake fitsari da zafi ko kuma makamancinsu, to insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Sai dai sharaɗi, banda mace yar banda budurwa. Duk budurwa wadda bata yi aure ba, kada suke ta amfani da man tafarnuwa shi kaɗai ta sha, saboda yana da matsala, zai iya kashe mata budurcinta gaba ɗaya. Wannan banda budurwa, ina ƙara jaddadawa. Da fatan Allah ya hutar da mu, ya datar da mu, ya warkar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.